Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Yan uwa mata ko kuma da sauran masu sauraron mu gaba ɗaya, mun tsaya ne dama inda muke magana akan 'yan nasihohi da ake ba 'yan uwa maza. Kuma jiya kamar yadda muka ce da za mu ɗora akan namiji bayan ya yi aure ya haihu, irin kuma yadda zai daɗa tafiyar da rayuwar tasa, wani nauyi ya fara hawa kansa bayan na matarsa. To kuma akwai ragowar ɗin magana kan batun ciyarwa ga iyali da yake zama alkhairi, to shi kuma ya cinye mana lokacin. Don haka yau za mu ɗora ne akan ƙaruwa da namiji yakan yi bayan ya yi aure ta samun ɗa ko ‘ya dai masu albarka. Muna tare da Malam Abdulkadir Alahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To malam, menene zancen namu ko shawara?
Inda za mu tashi kafin mu tafi, na farko mai gabatarwa ta ce wai 'yan uwa mata, duk da dai nasihar akan maza muke, to ni ma zan ce 'yan uwa maza.
Kai jama'a. Amma dai ai na faɗa na da daga baya na ce To nan ce da maza duka.
Ya kika da masu sauraron mu? Yauwa, to da 'yan maza.
Wai dole dai sai an sa na yi keke da keke ko?
To maza yanzu nasiha ce muke fito da wasu gajiyoyi da ake fito muku da su dangane da iyali. Sai a kambama maka ka dinga ganin iyalinka kamar wani nauyi ne ko ƙasƙantattu ne. Kai da ka ciyar kai ne babba. Lallai shari'a ta faɗa cewar yadul uliya afdalu khairun min yadis sufla au kama qala Rasulullah. Cewa lallai mai ciyarwa ya fi wanda ake ciyarwa, amma a gurare daban-daban ne. Akwai guraren da shari'ar mu ta musulunci ta tabbatar wanda kake ciyarwa zai iya fi maka zama alheri a kanka. Mun faɗa cewa shi wanda kake ciyarwa kamar faɗan canji ne, ka je Wafa ka ba mutum kuɗin Najeriya ya mayar maka shi dala lokacin da za ka yi tafiya. Wanda ka ciyar a duniya ya yi maka canji ne, a lahira za ka karɓi kuɗin da ake amfani da su. Yau la yanfa'ul malu wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar da dukiyar naira ba za ta yi rana ba, to wanda ka ciyar ya yi maka dako ne, ya kai maka kayan dukiyarka can lahira inda za ka buƙace su kuma ranar nafsi nafsi. To saboda haka balantana kuma iyalai, wanda ma'aiki yake cewa kafa bil mar'i isman ayyi zai yi man ya'ud. Lallai tozarta abin da yake da haƙƙi a kanka ya fi komai girman zunubi. So mu daina ɗaukansa a matsayin badin. Daga cikin abin da duniya take kaɗawa maza ƙararrawar shaiɗan a kai shine daman shaiɗan ya ba Allah ya ba da wata ƙa'ida gamammiya da shaiɗan yake amfani da ita, a shaiɗan ya idukumul faqara. Kullum talauci yake sa muku a karan hanci. Misalin talauci zai gaya maka ai da ka ɗau dukiyarka asara kai, da ka ci da iyalanka ka ɓata kuɗi ne, wannan tsinanniyar da ta yi min kaza na ci da ita. A'a, baka san wannan tsinanniyar me jayinta ba a gun Allah. Wata ran fa sai ka nuna bakka son mutum ma yake samun matsayi a gun Allah. Ko ɗanka ne wata ran sai ya laifi, da wani zai zage shi ko ya kai shi police station, sai kuma kaga kuma wai son ya tashi kuma da kai za a yi belinsa, kuma kun dawo a hanya kana tsine maka kana zaginsa. To haka yawanci janibin Allah yake. Wani bawan Allah da ka gani baka san matsayinsa a gun Allah ba. Wannan matar da Allah ya halicce ta mace ta zama a ƙarƙashinka, ka san jayinta, ka san me yasa Allah ya sau nawa ne auren mace yake ɗaukaka darajar namiji. Ba fa duka aure ne idan ka auri mace wai darajar ta take ɗaukakuwa ba. Zai iya yiwuwa a zahiri. ‘Ya'ya mun faɗa jiya, wani ɗan shi yake ɗaukaka sunan uban. Wallahi wani uban har ya gama rayuwa ba a san shi ba, sai da ɗan ya girma ake cewa sa ɗan wane, sannan ake sanin sunan uban. Mu ɗauki 'yan siyasa musamman, mafiya yawan waɗanda suka shahara a siyasa za ga su suka ɗaukaka sunan gidansu, amma a zahiri gidan ba a san shi ba. To balantana matarka ba ka sani ba. Tarko ne Allah ya ɗana maka, kayan gwaji ne. To daga ciki yanzu abin da za mu tashi shine an yi aure an haihu. Daga cikin gaggan shaiɗan ta wancan faƙar ɗin, kirkiji yanzu mutane kai ni ba na son tara 'ya'yan nan, talauci, wahala ta yi rayuwa. Alhaji nawa ne mun faɗa jiya, nawa ne shi kaɗai yanzu yana nan sai da maula ko da kokowa yake cin abinci, ba auren ba 'ya'yan. Malam.
Kada kai ganganci a rayuwa na yin abubuwa babu lissafi, amma kada ka riƙe kuma duka lissafin a hannunka, ka nuna kai ne mai gudanarwa, ka nuna kai ne mai zartarwa. Akwai mai zartarwar wanda ya riƙe arzikin kowa a hannunsa. Yadda muka faɗa jiya, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Saboda haka burden ɗin da ake nuna yanzu, wannan rayuwar da ake ciki ta yi tsada, in ka haifi 'ya'ya masifa za ka shiga. Kuma 'ya'yan nan da suka zo wallahi tsinannu ne da yawa. Wai na ji wani ma wai aure ya kusa mutuwa idan matarsa ta haihu. Kai, abin da Allah Subhanahu wata'ala manya-manya daga cikin waɗanda yake so sai da suka roƙe shi ma akan ɗa. Hunalika da'a Zakariya rabba. A take yanke Annabi Zakariya da ya ga wani daga cikin manyan ƙudurorin da Allah ya akan Nana Maryama, take yanke ya ɗaga hannu ya ce, Allah la tazarni fardan wa anta khairul warisi. Annabi Ibrahim wa basharnahu, bishara aka yi masa, matar shi tana tsaye fa zahikat. Wasu suka ce take sai ta fara haila, don da shi ne alamar mace za ta iya haihuwa. Wasu suka ce a'a, murmushi tai sai tai dariya da munna, a'a nidu wa ana ajuzu wa hadha ba'di shaykha, yanzu na haihu ga mijina tsoho ga ni bakarariya. To lallai ai 'ya'ya da ake ba mu hoto na masifa ne, yau a kansu za mu tattauna cewar burden ɗin ne ko ba burden ɗin ba ne, alfarma ce ko ba alfarma ba ce. Amma dai kafin mu dawo yanzu, abu ɗaya da za mu saka cikin aljanna ma Allah ya ce akwai 'ya'ya suna zirga-zirga, wuldanun mukalladun. To shi a gurin Allah 'ya'ya ɗin nan da kake gani ni'ima ne. To amma za mu fara kallon ɗaya daga ciki ko biyu ko uku gwargwadon abin da lokaci ya bamu, hoton da shaiɗan yake ba mutum idan ya haihu. To, na farko a ƙa'idance da hankali, a duka abin da muka sani da al'ada da addini, Anty Lami, duk wanda ya haihu, ya yi aure ya haihu ko, to yana ɗaya daga mafi munna, mafi jin daɗin moment da ake yi. Za ki ga ana jubilating har a ƙasar Hausa idan mace bata haihu ba, ane mata gori da dangin miji da kowa, ita ma kuma tana ganin kanta ƙasƙantacciya har gobe. To amma idan an haihu ba menene ba juma'a ba jama'ar, wane nauyi shari'a ta ɗora wa uba? Daga nauyin da shari'a ta ɗora wa uba, mun tsallake wani na baya tun da bai da alaƙa da tattaunawar mu, shine zaɓa wa wa'innan 'ya'yan uwa ta gari. Na biyu, zaɓa masa suna na gari. Na uku, mu'amalantar uwarshi da ƙa'idojin addini. To na biyar, na huɗu ko na menene, yi mishi yanka na wannan na suna, wanda an ce namiji za a yi mishi rago biyu, mace ɗaya. Idan ba a samu ba, sati in ya kewayo sai a yi yau masabi'ihim. Sannan in ba a samu ba ma, haka malamai suka ce za a yi ta bi har an yi. Kin ga an fara ɗora wa uba nauyi ɗaya, yanzu sai ya yanka wa ɗan nan rago. Na biyu, kafala, sai ya ci da shi. Daga sanda aka haifi ɗan nan ya zama yana ƙarƙashin wuyansa, sai Allah ya taimake shi komai nasa, sai Allah ya tambaye shi komai nasa. Shi zai ciyar da shi, ya tufatar da shi, ya ilmantar da shi, ya tarbiyyantar da shi. Haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora a kan wuyan uba. To da yawan yanzu abin da muka tsinci kanmu, Anty Lami, da yawa daga cikin iyaye, ko kuma mu ce wasu daga cikin iyaye maza, idan aka gama yaro na ɗauki, to shi kenan an gama. Wani na ɗaukin ma yanzu ba a yi. Sai ki ga uba baya jin wai ƙasƙanci ne an haifi ɗa bai masa haƙiƙa ba. Ko an zo yin haƙiƙar bai dami ya nemi wacce shari'a ta ce ya shari'a ta ce a yi ba. Shi yana ganin wannan haƙiƙar da ya yanka, da shi da danginsa suna ganin wai ya yanka wa matar. Kun ga ragon da ya yanka mata?
Tabɗijan.
Kun ga ragon da ya yanka mata?
In wanda i biyun ne kuma sai ka ji an ce har raguna biyu ya yanka mata.
Wallahi. Sai a je daga nan gurin kuma sai a rufe wasu ƙofofi duk na alheri. Sai shaiɗan ya kuma nuna maka, kai, taron suna a zo a cinye maka, a zo a cinye maka abinci. Da Balarabe, a balarabiyar al'ada, idan kana so kai masa zagin tsaman nama, ko To ka ce masa ai shi da ya gudu ko ya kori wani dan kai ya ci abincin gidansa. Shi a gun Balarabe ya gama ƙasƙantuwa yadda muka faɗa.
Ƙasƙanci ne.
Wani muna hira da shi a nan garin Kano, dattijo, ya ce wallahi har babansa ya rasu, idan ka je gidan baban, ya ce abin farko da za a fara, ko 11 rana ka je, ko 3 na yamma, ko 6 na magariba, abinci za a kama. Yana nan na baƙi a zaif. Ya ce wallahi in baka ci abincin nan ba, duk abin da ka je za ku yi da shi da uban nan ba zai yiwu ba. Ya ce hirar kirki ba za ku yi ba, sai dai ka je na eh har ka tashi kuma ba za a yi ba.
Ciki ciki.
Shi yana jin ƙasƙanci ne ka zo gidansa baka ci abinci ba. Yana ganin waye kai. Har Bahaushe ya zo da al'adar mu sa albarka. To yaushe Bahaushe ya samu wannan tunanin? Kin san barbarar tunani ne. Bahaushe ya ji idan ya ciyar a kan ɗansa, ya kalli ni'imar ɗan, baya ganin ni'imar ɗan. Wani daga cikin jagorori da suke ƙungiyar da suke ganin wasu abubuwan duk bida'a ne, saboda suna ba komai hoto na addini na lada da rashin lada. Ba sa yadda akwai urfi, ba sa yadda kuma addinin cike yake da kyautatawa, a buɗe ƙofa buɗaɗɗiya na kyautatawa. Sai su ce kaza ba daidai ba ne, kaza bid'a. Daga cikin manyan jagororin aka yi mishi haihuwa, ya haɗa walima mai kyau. Aka zo aka ce to kuma ka yi kaza, ya ce to ni matsiyaci ne, Allah ya bani ɗan da nake so ya albarka, ba zan faranta in ta yin abin da zai faranta wasu albarkar ta bi shi ba. To wannan yana ɗaya daga cikin gaɓar da ake. Sai aka sa mana talauci akan doron hancinmu. Wai kana ganin asara ne ka ɗau dubu kaza ka sai wa yaronka abin da za a yi mishi haƙiƙa. Asara ne ka ɗau dubu kaza ka yi walima, ba kiɗa ba, ba komai ba da muke faɗa. Wataran Anty Lami ɗan musamman a wannan yanayin da ake ciki, wallahi wataran wannan girkin da za ka yi, wani ƙoshin da zai yafi sati bai ƙoshi ba. Wani ɗan canjin miyar da zai samu ya fi sati bai samu ba. Kana jin idan ka yi wannan ihtisaban zai tafi a banza? Menene hikimar shari'a na cewa wannan? Yaro ne aka ce, shi yaron da kake wannan ƙyashin kake ganin girman abin da kake shi masa, sai ya taɓa kai ƙara gurin ma'aiki. Ya ce babana ne in na ajiye abu sai ya zo ya ɗauke min. Sai ya zo ya ɗauke min, sai ya je ko dukiyata ko menene. Ya ce to ina baba? Ga baba. Ya ce to bari ka ji ƙa'ida saukakkiya daga gurin Allah. Ya ce anta wa malika la'abika.
To.
Da kai da dukiyar taka na babanka ne. To kai baba da ka yanka rago da wannan ni'imar da shari'a ta yi maka, wacce ce gaba? Ɗanka fa cewa aka yi ɗanka yana cikin kasabinka.
Shi kansa.
Ɗan mutum aikinsa ne. To idan Allah ya baka ƙa'idodin da za ka inganta aikinka, me asararka? Ashe lokacin da kake ganin ta haihu, ka yanka mata rago kai mata gata, ba gata kai mata ba, kanka kake gatantawa. Aikinka kake ingantawa, tunda anta wa malika, kai da ɗanka, kai da dukiyarka. Kaga wannan ɗan kenan aikinka ne, min kasabi abihi. Daga cikin ayyukan baban shi yake ko? To Anty Lami baba ne, aikinka ne. Yanzu kawai nan sauke kayanka, yana ta menene menene mu raba? Gyara kayanka.
Gyara kayanka.
Ai ba sauke mu raba ba ne.
Raba sosai.
Allah da ya ce inganta aikinka tunda ɗan naka ne. Allah ya ce kuma yana cikin aikinka, to don menene inganta shi ya gagare ka?
Zai zama matsala.
Kake ganin kan bana ne. Wannan shine gaba na farko. Lallai iyaye mu kalli abin. Gata ne aka yi mana. Yaron nan yana gurin da ake ce mashi helpless stage. Ba shi da abin da zai iya wa kansa. Idan Allah ya baka tsawon rai Anty Lami, mutum zai je wannan matsayin ko ba zai je ba?
Zai je in dai kana da rai.
Ai min da'afin kuwa adda'af, rauni ƙarfi sai rauni, da'afun wa shaiba. Ana gaya maka na tsufa mai cike da furfura.
To ashe lokacin da kai gatanta shi wannan, kai abin da shari'a ta ce lokacin da ka zo kai ma za'afin washe ba abin da zai maka kenan.
Kuma sai kaga ko mutum bai kai lokacin ba, sai kaga ɗansa kawai zai tuno da uban wani lokacin, kawai ka ji shi yana kuka ma.
Wallahi.
Ya yi rashin mahaifi.
Wallahi.
Da mahaifina na nan da kaza zan mishi, da kaza zan mishi.
A lokacin kai Allah ya miki albarka.
Amin dai.
A lokacin nan fa ba wai tunani yake da babanmu yana nan da ya ban kaza ba. Ina ma baba yana nan in maka kaza.
Da ya yi masa shi,
Wani daga cikin abokaina ya mana nasiha, yake cewa wannan shi ya ce shi ba bai karatun Alƙur'ani addini ba kwata-kwata. Kawai yau da gobe ce ta sa shi zai gaya mana. Ya ce bai taɓa kuka ba sai da mahaifiyarsa ta rasu da mahaifinsa. Ya ce ya tabbatar ya yi asara. Ya ce babu wanda za ka yi wa hidimar ma. Ya ce dai abokai ne da mata da ya ce ka yi su raina. Wata ran su ce me suka yi maka. In 'ya'ya ne ka yi, in baka iya ba suna son sai ka mutu. Saboda haka lallai akwai wani hikima ta Allah, Anty Lami, da ya baka damar ka yi aiki. Shi ya saka wani daga cikin jagororin siyasa, Anty Lami, ya yadda ya ɗauko wani from the scratch, ya ɗauko wanda bai isa ba, jariri kenan a siyasance ko, sai zo ya yanka mar ragon suna, ya tara masa 'yan suna, ya raɗa masa suna. Saboda haka in ya tashi sai ga shi ne Allahnsa a siyasa. To kai ma Allah ne yake so wannan yaron ya zama yana cikin ƙarƙashin ikonka, ya zama ya maka biyayya ta ƙarshe har bayan ka mutu ya maka addu'o'i, Anty Lami. To shi ya saka sai ya ƙaddara kai kuma ka fara yi masa hidima. Wa yuriduna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Allah abin da yake so kafin ka nemi sakamako ka yi aiki. I'malu, sai ya baka damar aiki. Wannan mun haɗe shi da ciyarwa, taro, yi masa ragon suna, duk wa'innan abubuwan da suke mana kaushi da nauyi a kan zuciya, da ganin an ɓata kuɗi ko an zaƙe. Yanzu mu kalli yadda 'yan duniya ma da ba sa kallon Allah a ransu suke hidima in an musu haihuwa. Menene kai za ka zo ka dinga ganin wai 'ya'yanka a matsayin burden ɗinka? Na biyu, idan suka taso, lokacin da 'ya'ya suka taso, buƙatuwarsu ga iyayensu tana ƙaruwa. Daga nan gurin sai kuma a fara maganar makaranta. Ya za a sa su a makaranta? Ya kuma hidimarsu za ta ƙaru kullum, za ta dinga yin sama. To wannan ma zancen gaskiya yana mana nauyi. Da yawa mu mazaje za ki ga yana cewa kai ni ai kai yara makarantar nan da dawowa. Ni ai haba malam ga akwai wanda na taɓa baki labari a nan. Ya je makaranta ana ta faɗa da shi da malaman makarantar. Kin san laifin da aka yi masa? Ai gwamnati ta ce ilimi kyauta ne kuma da uniform kala biyu, me yasa ba a ba ɗansa ba?
Caɓɗijan.
Da na zo sai na ce masa to yanzu idan an bawa 'ya'yanka uniform, an ba su uniform, an ba su littattafai, an ba su abinci, kai kuma me za ka yi?
Da gwamnati ce ta haifa mar. Shi ne.
Girma za su yi ma hidima?
Shi kenan wasu zai kuma haifowa ya kawo gwamnati.
Ta. So da haka yana ɗaya daga gaɓa ta biyu. Wannan ma gaɓar muna so mu yi amfani da ita. Wajibin da yake kanmu shine mu gane namiji mafi yawan lokaci hidimar rayuwa ta ne mai yawa. An ban mace da 'ya'ya, to sai Allah ya buɗe wata 'yar ƙofa kai ma da za ka samu ka ɗan cuso kai ku saba da 'ya'yanka. Wannan kai yaran makaranta musamman ranar farko, idan iyaye sun san tasirinsa a gurin rayuwar 'ya'ya, wallahi ba za su bar shi ba daidai da ƙwayar zarra. Yanzu wa'innan masu sauraron mu daga ciki wa'inda suka yi karatu nizami musamman na tsari, boko ne ko islamiyya amma tsararriya, wallahi har yanzu a idonsu suna tuna wanda ya kai su makaranta.
Kai su makaranta sosai ranar farko.
Mafiya yawansu a idonsu suna gaisa, suna gani. Akwai uba mai hikima da na taɓa gani a mota, ya ce in suka tafi kan su je makaranta yana jin bayanan da bai isa ya ji su ba in ba ta wannan ba a gurin 'ya'yansa. Zai ji labarin gidansa, Zai ji labarin A'a, zai ji labarin makarantar, ya sanya mu'amalar makarantar take kasancewa, ya ji inda zai iya shigowa ya gyara ko ya akasin haka.
Sosai kuwa, suna tafi ana zance. Makarantar take.
Ashe dama ce kenan, ashe chance ne, ashe wani haƙƙi ne, ashe wani tallafi ne Allah ya buɗa mana, ba nauyi ba yadda muke gani. Ba nauyi ne ba yadda muke gani. Yadda muke gani ba nauyi ba ne. So wannan yana ɗaya daga cikin abu. Dukkan abin da ya kamata za ka yi ya zama haƙƙi ne akan 'ya'yanka, wallahi ni shawarar da nakan bayarwa, wallahi kakka ba wani ya kama ma. Kakka yadda wani ya zo ya ce wai kawo in taya ka. Wallahi babu ruwansa. Babu ruwansa, abin da ya kama ka naka ne kawai, ka karɓa ka yi kayanka. Yana ɗaya daga cikin mafi munin ɗabi'u na mutanen jahiliya da Allah ya rawaito mana, Anty Lami, wannan ganin wai ɗanka, wai ɗaukan ɗawainiyar ɗanka asarar dukiya ne ko talauci ne. Shi ne ya yi driving ɗinsu har suka kai ga kashe 'ya'yansu, Anty Lami. Mu kuma yanzu ba ma kashe 'ya'yan, amma sai mu kashe su a tsaye. Me ya kashe su a tsaye? Baka kashe ransu ba, amma ka turo 'ya'yanka suna bara a kan titi kana zaune. Wallahi da na ga wasu yara suna bara, Anty Lami, yara ne mata. Yarinyar nan bata fi shekara 8 ba, da wani kuma a goye a bayan ta wata waje. Kuma wai uban da ya haife su yana zaune, ga uwar can da wani cikin. Kuma wai ga gwamnati, ga al'ummar gari, wai ba za a iya taruwa mutum 10, 20 a kama wannan a kai ta gurin hukuma a nemo waye mijinta ba. Baka kashe su ba, za ka ce ban kashe su ba, amma ka kashe su a zahirance, a baɗinance, a haƙiƙa ka kashe su.
Suna raye.
Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin suratul An'am yake cewa qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum. Allah subhanahu wata'ala ya ce ka daina ganin wa'annan 'ya'yan. Wannan ɗaya daga cikin sahabbai ya ce wa yake so ya ga wasiyar da akan ta ma'aiki ya yi wafati? Ya ce ka zo ka karanta wa'annan ayoyin guda biyu. Daga ciki bayan ya faɗa ya ce ku zo a yi ko, sai ya ce kada ku shirka. Ya ce kada ku shirka, ku kyautata wa iyayenku. Ya ce wala taqtulu auladakum, kar ku kashe 'ya'yanku domin tsoron talauci, don kar su ci abinci tare da ku. Ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, ni nake azurta ku ku 'ya'yan ma ni nake azurta su. Ashe abin da ka gani na ci da wannan 'ya'yan naka, kake ganin sa abadin, kake ganin sa na abin gori ne, kake ganin na yi muku kaza, na yi muku kaza. Allah ya ce ba kai kake ba, ya ce ni nake azurta ku. Ya ware kowa, nahnu narzuqukum wa iyyahum, su ma ni nake azurta su, ba ku kuke azurta su ba. Ku arziki ba a hannunku yake ba. Allah ya faɗa a cikin wata ayar daban yake cewa wala taqtulu auladukum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum. Ni nake azurta ƴaƴan, nake azurta ku kuma. Can ya ce shi yake azurta ku da farko, nan ya ce kuma shi yake azurta ƴaƴan da ku. Saboda haka ka gane arzikin daban-daban ne. Kai a matsayinka na uba, sila ne Allah yake amfani da kai. Yadda muka faɗa a shirye-shiryenmu na baya, wallahi in baka bi wannan silar ba, Allah zai kawo musu wata sila. Me ruwan Allah?
Babu wallahi.
Allah an tuwo me ruwan Allah? Ko mutum ne yake turo ka da aike ka kawo wani ya fahimci bakka kaiwa, Anty Lami, ba sai ya canja hanya ba.
Dole.
In ya sa suka buɗe account ba.
Shi kenan ice na dinga turo muku.
Ta yanki ga bakinka a bushe. So da haka lallai mu kula da wannan abun. Na ba nauyi ba ne ɗaukan ɗawainiyar 'ya'ya, siyo littattafai, zuwa makarantar su ka ga me, wallahi ka je alfarma ce. Arziki ne ka sami inda za ka yi amfani da mafi tsadar ni'ima. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa akwai wasu ni'imomi da mutane ba sa ganin su a ni'ima, suna banzatar da su. Ya ce ka ga as-sihhatu wal faragh, ɗan lokacin nan da Allah ya baka da lafiya, lallai ka yi amfani da ita gurin ƙulla wannan alaƙar da 'ya'yanka. Hira sai ka zo da yawa maza suna zana wa kansu wani kamunga. Da yawa zai zo wani zai kashe kuɗin, Anty Lami ko, to amma da hantara Shi da 'ya'yan nasa sai faɗa, shi da 'ya'yan nasa sai kaza. Shikenan sai ki tashi shiga, yaro ya zo zai sai abin 5,000, uban ya ji ya ranto ko ya shiga masifa ya samo 4,000, uwar ta ce ba komai zan cika ma 1,000, yana siyan abin in waya ce ya saka "my mother is like no other." Bai ga kuɗin da uban ya bayar saboda bai iya usulubi ba shi.
Ya bayar ba. Ƙwarai.
Lallai mu gane cewar dama ce Allah yake ba mu, kuma yadda muka faɗa a shirye-shiryenmu na can baya akan wannan abin ɗin, duk abin da muka ɗauka ya fi wa'annan 'ya'yan muhimmanci, wallahi sai ya zo ya ban mu.
Ƙwarai.
Idan matarka ce za ta zo ta tsufa ko ta gudu ko ka gudu ko wani abu. Kuma ba a ce waladin, ba a ce imra'atin salihan ta da ulaka ba, ba a ce in ka mutu ka bar mace ta gari za ta yi maka addu'a ba. Eh, in ta zai ta iya zuwan maka 'ya'ya Allah ya ce. Idan mun ɗauki ayyukanmu da kasuwanmu, kai kasuwa, kai kasuwa, kai kasuwa, da akwai arrangement ɗin da za ka yi ka ba komai haƙƙinsa.
Haƙƙinsa.
In ka ɗauka wallahi kasuwar wataran kana nan za a zo a rushe kantin.
Sosai.
Wataran kana nan za ka kasa fita.
Ah, abin da nace kenan.
Kuma 'ya'yan dai da su za ka rayu.
Ce ai wataran shi kansa ma ba zai iya zuwa ba.
'Ya'yan kuma suna nan su da su kuma za ka rayu.
To.
Duk abin da kake tunani ɗayan biyu ne. Anty Lami, ko ya mutu ko ya gudu ya barka ko ka mutu. To shi kuma duk wa'innan 'ya'ya ba ta inda za su tafi. Idan ka mutu baka bar su ba, waladin salihin ne zai maka addu'a. Idan ya mutu baka asararsa ba, ma'aiki ya faɗa a cikin hadisi yake cewa duk wanda ya binne 'ya'ya biyu, 'ya'ya uku, Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwar 'ya'yansa 'ya'ya uku, to ya sami hijabi daga cikin hijabai na wuta. Wani daga cikin sahabbai a lokacin yake cewa idan biyu ne fa, ya ce ko biyu ne. Sai tabi'in da aka gaya ya ce ina ma kun ce ko ɗaya ne, da annabi zai ce ko ɗaya ne. Kaga shi ɗa ko ya mutu ribar ka da shi tana nan.
Ko ɗaya ne. Tana nan. To Allah ya sa mu dace.
Allah ya dacar da mu.
07035151376, 07035151376 ita ce lambar da za a rubuto tambaya domin a baku amsa. A madadin Malam Abdulkadir Al'ahmad, Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu sauraronmu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau. In Allah ya yarda za ku ci gaba da jinmu da sabbin shirye-shiryen da za mu riƙa kawo muku. Sai dai kar ku manta a danna mana subscribe, sannan a yi liking, sannan kuma a yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Duk lokacin da sabon shiri ya fito kuma zai zo gare ku. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Nahaya Ibrahim, ni Lami Sumai Murtala nake mana fatan alkhairi.